Wani sabon rahoto da aka wallafa a mujallar kiwon lafiya ta The Lancet ya ce duniya za ta iya rabuwa da cutar malaria nan da shekaru 30. Sai dai sharuɗan cimma hakan sun haɗa da buƙatar samun kayan aikin da suka dace, da isassun kuɗaɗe da kuma dabaru. Ga rahoton Sani Ma'azu Kacako.
Rahoton mujallar Lancet ya ce domin kaiwa ga kawar da cutar nan da shekara ta 2050 sai an hada da galibin matakan kariyar da ake da su a halin yanzu da kuma ƙirƙirar sabon hanyoyin kashe ƙwayoyin cutar zazzaɓin cizon sauro. Kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce, mutane fiye da miliyan 200 a shekara ta 2007 ne wannan cutar ta shafa a duniya, haka kuma mutane fiye da 400,000 suka mutu, inda galibin mutanen da lamarin ya fi shafa su ne yara 'yan ƙasa da shekara 5 da kuma mata masu ciki. A yankin yammacin Afirka, Gambia da Senegal na daga cikin ƙasashen da ke ƙoƙarin yaƙi da malaria, musamman a ƙauyukan kan iyakoki. A ɗaya daga cikin waɗannan ƙauyuka, Fanta daga Senegal ta rasa 'yarta a sakamakon cutar.
Shekarar ta 3, na dawo daga aiki na iske tana zazzaɓi, sai na bata maganin paracetamol, sai ta samu sukuni da ya bata damar yin wasa da sauran yara. Washe gari sai zazzaɓin ya sake rufe ta, yanayin sai ya tsananta.
A yanzu Gambia da Senegal sun kafa tarihi na yin haɗin gwiwar yaƙar cutar malaria.
Gambia da Senegal kusan a iya cewa ƙasa guda ce, mulkin mallaka ne ya raba su. Mun duba dukkanin ƙauyuka da ke kan iyakar ƙasashen domin sanin yawan adadin ragar sauran da ake buƙata a ƙauyukan.
Wasu matakan rage cutar malaria sun haɗa da kwanciya cikin ragar sauro da kuma feshin magani a ɗaki, sai kuma rigakafin cutar ta RTSS da aka ƙaddamar a baya-bayan nan. A farkon wannan shekara Malawi da Ghana da Kenya suka sami izinin fara yi wa yara rigakafin cutar malaria, sai dai har yanzu Kenya bata ƙaddamar da shirin ba.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Wata tawaga daga Zimbabwe na kan hanyarta zuwa Singapore domin karɓar gawar tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe wanda ya rasu a ranar Juma'a a wani asibiti. Za a yi jana'izarsa a ranar Asabar mai zuwa a Harare, amma ga alamu akwai rashin jituwa tsakanin danginsa game da inda za a binne shi. Wakilar BBC Shinhai Nyoka ta aiko mana da rahoto daga mahaifarsa Jimba, ga kuma Umaima Sani Abdulmumin da fassarar rahoton.
A nan ƙauyen Janba mutane na ɗaukar Robert Mugabe a matsayin gwarzo, duk da kasancewarsa wani hatsabibi a idon 'yan ƙasar ta Zimbabwe. Tsohon shugaban da ake ma kallon mai ceton ƙasa, wanda ake ganin ya rikide zuwa azzalumi, ya yi yarantarsa ne a wannan ƙauyen cikin shanu. Ƙauyen da 'yan uwansa Josephine da Cecilia suka yi wa amanna da waje ne mai tsarki. Josephine ta gaya mini cewa siyasar Zimbabwe ba ƙazanta ba ce, siyasa ce ta cin fuska. Cecilia ta bayyana cewa Mugabe ne ya share hanyar samun ilimi ga 'ya'yan baƙaƙe, amma kuma ɗaukacin samarin wannan zamani na aibata shi da kuma ƙara da cewa duk wata nasara da ƙasar nan ta samu ta sanadin Mugabe ne. A can mahaifarsa kuwa, tsirarin masu makoki ne suka taru. Sai dai wajen na cike da alhini, alamun akwai matsala. Bayan haɓarar da shi a kan mulki a shekara ta 2017, babu tabbas ko iyalansa na son a binne shi a mahaifarsa ko kuma a Harare a makabartar iyayen ƙasa. Sai dai ɗan ɗan uwansa ya musanta akwai rashin jituwa dangane da makwancin Mugabe na ƙarshe. Amma ya yi ikirarin Mugabe na ganin an ci amanarsa.
Yanzu sai ka ga mutanen da ka yarda da su suke tsaronka, kuma aka ɗora musu alhakin kiyaye ka, sai ya kasance sun juya maka baya, ka san dole ransa ya ɓaci. Ransa zai ɓaci sosai saboda sun ɓata masa suna.
Ana sa ran isowar gawar Mugabe a cikin wannan mako. Za a gayyaci shugabannin ƙasashe zuwa bikin, amma ba ranar binne shi ba. Ana kallon binne Mugabe a mahaifarsa zai zama wani babban cin amana daga mutane da ya ɗauka a matsayin na hannun damansa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomin Najeriya da Afirka ta Kudu sun amince su yi aiki tare domin dakatar da rikicin da ake fama da shi a Pretoria da Johannesburg wanda ya sanadiyar rayukan mutane 12. Ko da yake babu ɗan Najeriya da ya rasa ransa a lokacin tashin hankalin, amma an samu kai hare-haren ramuwar gayya akan wuraren kasuwancin Afirka ta Kudun a Najeriya.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta duniya ta ce tashin hankalin da ke karuwa a Burkina Faso kuwa a watanni shidan da suka gabata ya tilasta wa ma'aikatan lafiyar ƙasar tserewa da kuma barin mutane fiye da rabin miliyan cikin buƙatar kulawar lafiya. A yanzu dai fiye da mutum 250,000 ne suka rasa muhallansu saboda rikicin. A karan farko kuma matukan jiragen British Airways sun soma wani yajin aiki na kwanaki 2 game da wato batun albashinsu da kuma yanayin aiki, lamarin da ya haifar da cikas ga dubin dubatar fasinjoji. Kamfanin jirgin ya faɗa kwastomominsa cewa kada su je filayen jirgin sama a wani al'amari da ya kasance shine yajin aiki mafi girma a tarihin kamfanin. Matakin da ya ka iya janyo wa kamfanin asarar fam miliyan 40 a rana. A watan Yunin shekarar 2004 aka harbi wakilin BBC Frank Gardner kan harkokin tsaro kenan yayin da yake wata ziyara aiki a ƙasar Saudi Arabia. Daga baya dai ya dawo aiki duk da cewa kafafunsa sun daina aiki. Frank dai mutum ne mai sha'awar sululu, amma ya kasa yin wasan sai yanzu. Ga dai yadda labarin nasa yake.
Ta ya za ka iya sululu idan ba ka iya amfani da ƙafafuwanka?
I'm Frank Gardner.
Ni ne Frank Gardner. Ina amfani da keken guragu saboda harbin da aka yi min yayin da nake wa BBC aiki a Saudiya shekaru 15 da suka wuce. Na yi wasan sululu mai yawan gaske, sululun kan kankara kafin na samu rauni na yi sulun kan ruwa. To amma sululun ruwa a koda yaushe ya kasance wani babban ƙalubale. Na kauce masa, na guje sa a duk tsawon shekarun nan. Akwai wata ƙungiyar agaji da ake kira Access Adventure wacce ke kai mutane masu nakasa irina cikin ruwa don jarraba sululun ruwa. Ƙalubale na farko shine kokawa da jiƙaƙƙiyar riga.
Okay, second challenge is
Ƙalubale na biyu kuma shine shiga cikin ainihin abin da zan yi sululun da shi, wanda kamar yadda kuke gani yana da kujera makale da shi wanda zan shiga cikinta.
which I'm now going to get myself into.
Wani babban yanayi ne inda za ka ji ƙarfi da ke tattare da igiyar da kake riƙe da ita, sannan kwale-kwalen ya ƙara gudu a gabanka, nan take kana ƙara sheƙawa cikin ruwa. A lokacin da suka yanke shawarar zan iya, sun bar ni na ci gaba da yi. Da farko akwai 'yar fargaba, kamar dai kana zamewa a kan wani ƙaramin tsauni a wajen ruwa, a haka ne zan iya bayyana lamarin. Haka kuma kana tunanin za ka faɗi a ɓangare guda, to amma ba za ka faɗi ba, za ka daidaita kanka. Abin ya ƙayatar, na ji daɗin hakan sosai. Na ɗauki shekaru ban yi wannan ba, don haka shiga cikin ruwa ka kuma ga irin abin da jikinka ke iya yi abu ne na jin daɗi. Ga mai kashe galibin kowace ranarsa a kan keken guragu wanda yake da matsi matuƙa, wannan rayuwar 'yanci ce mai armashi.
Based in a wheelchair, which is endlessly tedious.